Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Kai uban waye dai da kake magana akan Cani, kake cewa wai Cani bai abin da ke kai kan abin da yake ba gaskiya ba ne ba. Su Muhammadu Usman da Bazoum uban me suka maka? Eh, da kake magana wai ana kawo hari, ana kawo me, lokacin su soja nawa ne ba kashe ba? Lokacin wajen Maradi mutum nawa aka kashe? Wata ya suka yi ma suka yi ma mutane don suna ba kuɗi don uwarka, sai ka zo ka ce wai bai komi wanka ya da ki hancin uwa ce. Kaji uban wasa ka don uban da sa ka ya ci uwa shi. Kaji ko uban nawa suka baka don uwarka? Kuma a ƙasar ka faɗi inda suka aiki don uwarka. Kai uban waye? Anya kai dan ƙasar Nijar ne ko don uwarka? Eh? Domin ci uwa ka wallahi, mu ba wa sojojin mu ba, mu wa fara hula za mu ga mu ci kutumar ubanku ku irin wannan tsinannin wannan masu har su har mu ƙasa. Ƙasar mu tana zaman lafiya yanzu, Allah ya fara daidaita mana ita kenan, kuna son ku lalata mana ita. Uban ku ya ci hanci ya da ci hancin uwa shi. Don uban da za ka gama ku gama na ci uwa ku, uban ku ya ci uwa shi. Eh, ya buro ba shi gutsi na nu kawai. Ɗayan fir'auna. Fir'auna ma ya gaji ya bar duniya, barantana ku can tsinannu munafukai kawai, ba kafuran kirki ma, munafukai kawai. To na mun ci uwa ka, mu talaka, mu da ba sojoji ba, mu ƴan horar hula zamu ga mu ci uwa ku. Wallahi zamu ga mu ci uwa ku, ko za a kashe mu gabaki ɗaya Nijar, wallahi mun ga mu ci kutumar uban ku ku duka. Qur'ani dun uban da yake son ya zo yaƙi Nijar, uban shi ya ci uwa shi in bai zo ba. Ka ji na ga maka. Mu baka san ba, mu jikokin sarakai ne a Nijar, su sarauniya Mangu, su Amadu Kuran Daga, eh? Mu ba kawo mana reni, ka ji na ga maka, ba a kawo mana reni. Kai hankali da kanka, duk uban da yake zumma ya zo ya kawo, uban da bai fasa ba, uban shi ya da hancin uwa shi. Ka ji na ga maka, kai mai magana wannan da magana kake cewa wai ana kawo hari kusan kilomita, ubanka da kilomita ɗin. Dan buro uba, ƙasashe nawa suka goya ma wannan ba Allah baya? Ku dan uwar ku yan cikin ƙasar Nijar ku zo kuka yi magana dan uban ku. Uban ku ya ci uwa shi. Ya an buro ba. Kamar lamarin ne, abubuwan ne kawai bai ba, hankali ne bai shi. Shi wanda ya tsaya magana nan akan Cani. Bawan Allah nan babu a kaf Nijar, babu wanda bai zo ba ya goyi bayan shi akan gaske da yake cikinta. Amma wai shi Hama Amadu lokacin shi da yake yana da gaskiya, ai tawaye da yake bai da laifin komi. Tawaye ya bar ya tawashi ƙasar shi. Shi kanshi magana da yake ma ba cikin ƙasar yake ba. To insha Allah in dai su Cani suka ji wannan magana ta shi, wallahi duk lokacin da ya dawo gida sai sun kama shi. Ba wanda za su bari. Kuma su Faransa da suka aka jibge su nawa ne? Ba da su ba aka ta kashe sojojinmu. Aka ta zauwa ana kashe yana wajen Maraɗi ma nan kusa da Maraɗi, hanyar kusan boda da Najeriya. Nan ma mutum nawa aka kashe? Dai kusan shekara ɗaya. Eh, kuma wajen Difa ma can ma abubuwa nawa aka yi. An tashi aka taho za a yi magana sai su kama mutum su daɗi. Kenan yanzu su ne su sun ga ba su ga wurin da za su ji daɗi shine suke wulaƙanta shi. Yake magana an kama wasu motoci a Mali. Ai da an faɗi a cikin gidan rediyo da kowa ya ji. To shi ma ƙoƙarin kanshi ko abin da za a faɗi kenan. Eh.
To wannan kenan mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin dai kuka saurari zazzafan martani daga cikin ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar kuma masoya ga Janar Abdulrahmani Tchiani, wanda ya yi ƙoƙarin kare shi da muhibbarsa da martabarsa kan shugabanci da kuma mulkin da yake yi a yanzu haka ga jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda in ba za ka manta ba dai, a ɗazu ne a cikin wannan tasha ta mai albarka muka kawo muku wani rahoto da wani tsokaci na wani bawan Allah daga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda yake cin mutunci da kuma zagin Janar Abdulrahmani Tchiani da nuna goyon bayan sa ga shugaba Muhammad Bazoum da kuma Mahamadou Issoufou da kuma Faransawa, wanda a karan farko dai alfin ya ba da mamaki, wanda tunda Janar Abdulrahmani Tchiani ya karɓi ƙasa ba a sami wanda ya fito ya ƙalubalance shi ba, har ya nuni da cewar bai fito bai zo ya karɓi ƙasar ba da zumma ta gaskiya, ya zo ne ya karɓi ƙasar ba don Allah ba, don ya azurta kansa, kuma sojoji don su azurta kansu suka karɓi ƙasar, wanda a tun farkon bayan juyin mulkin babu wanda aka samu ya fito ya wannan martani, babu wanda ya fito ya ƙalubalanci Janar Abdulrahman Tchiani irin wannan ƙalubalanta da muka sa muku a cikin wannan tasha tamu. Haka zalika abin da ya ɗau ɗumi har ya jawo ɗaya daga cikin magoya baya da kuma masoya na Janar Abdulrahman Tchiani suka mai da wannan zazzafan martani kamar yadda kuka gani. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya shige mana gaba ya kuma kawo mana zaman lafiya a dukkan ƙasashen mu baki ɗaya na musulmi. Allah kuma ya ɗora shugabanci na gari a jamhuriyar Nijar ɗin har ƙarshen rayuwa baki ɗaya. Allah ya yi wa jagoranci da dukkan wani shugaba na gari adali da yake ƙoƙarin kawo shugabanci da kuma tsari da kuma amfanin al'umma talakawa a ƙasashensa. Muna roƙon Ilahu Jalla ya shiga cikin al'amarin. To mai sauraro, da wannan rahoto dai za mu ce bi salam, a huta lafiya. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewar ka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewar ka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika mai sauraro, idan kana wani tsokaci ko kuma wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Bi salam, da haka da haka sai dai mu ce a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.